Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 148.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'. Allah ta'ala baya son bayinsa su ringa bayyana abin da yake mara kyau, abin da yake mummuna. Baya son bayyana abin a ringa bayyana shi a cikin al'umma saboda illar da yake da shi. Illa man zulim, sai dai wanda aka zalunce shi, an ba shi dama ya numfasa, shi wannan ya yi magana. Wa kana Allahu sami'an alima. Ubangiji madaukakin sarki kuma mai ji ne, masani da dukkanin abin da bayi suka kasance suna aikatawa. Allah ta'ala ce tubdu khairan, in kun bayyana alkhairi, kun yi alkhairi a bayyane, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi kuka yi shagoye, aw ta'fu an su'in, ko kuma kuka yi yafiya da kau da kai ga wani abu da aka yi muku na munanawa, fa inna Allah kana afuwan qadira. To ku sani Allah madaukakin sarki mai yawan afuwa ne, tare da cewa shi kuma qadiran ne, mai ikon ya kama wanda ya masa laifin a lokacin da yake laifin, ya kama shi da laifin wannan laifin. Amma kuma Ubangiji madaukakin sarki afuwan qadira, mai afuwa ne, mai yawan afuwa ne, kuma mai iko akan kama wanda ya yi laifi. Waɗannan ayoyin malamai suka ce wato Allah ta'ala ya kawo wannan ayar bayan gama bayanin da ya yi a kan munafukai, wanda za mu ga bayanan da aka yi a kansu bayanai ne masu zafin gaske. Allah ta'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ila ha'ula'i wa la ila ha'ula'i. Maganganun da aka yi akan to shine Ubangiji madaukakin sarki kuma wato ba ɗabi'ansa ba ne yin magana ko zafafa magana akan bayinsa. Abinda aka fi sani in kana bin Qur'ani tsakanin Ubangiji ta'ala da bayinsa shine za ga wani lokacin hatta rairayen su yake yi. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ya ku bayina waɗanda kuka wuce gona da iri, kuka yi ɓarna, kuka cutar da kawukanku, kar ku yanke haso daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah fa yana gafarta zunubi kakaf ɗinsu. To haka ne za a gani Ubangiji madaukakin sarki yana yi wa bayinsa magana. To yanayi wani lokacin yana kamawa saboda wata ɓarna da wato ainihin wani laifi mummuna da wasu daga cikin bayin suka yi, sai ka ga usulubin Allah madaukakin sarki wani lokacin ya canja. Kamar yadda aka ga misali akan abin da ya shafi shirka, cewa Ubangiji madaukakin sarki in dai ana magana akan shirka, za ga usulubin magana da yake akan shirka ya sha bamban da usulubin da yake magana an akan wani abu ne. To haka nan su ma munafukai, saboda munin aikinsu da illar da makarkashiyarsu take yi, Shi sa Allah ta'ala in ya zo magana akan su, za ka gani maganansa wato ainihin tana da zafi, tare da cewa shi da kansa yana umartar wato bayinsa da su yi afwa, khudhul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahil. Allah ta'ala ce, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum. Ka gani, Allah ta'ala yana umartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa kar ka kausasa, kar ka ka zama mai taurin zuciya, mai kaza, kai musu afuwa. To sai ya zama kuma wani lokaci kaga Allah da kansa kuma yana magana wadda take inna Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. To shine sai Ubangiji madaukakin sarki za a gani dama don ayoyin Alkur'ani wato suna da alaka, ayar da ta wuce tana da alaka da ayar da za ta biyo ta. Duk aya inda aka saka ta akwai manufan da aka saka ta a gurin, akwai alakanta da ayoyin da suka wuce a bayanta. Ba ayoyi ba, ko surori ma za a gani surar da ta wuce tana da alaka da surar da za ta biyo bayanta. Wani lokacin kana iya ka shiga ba dan bismillah ba, ka shiga wata surar ma ka zata ma cikin tafiyan wannan surar kake, inda ka san fassarar abin da kake faɗa. Dan ka zo kana karanta Suratul Ahqaf ka gama, fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiquna, Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah. So ay qaumul fasiquna? Allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Ko kana karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi, shi sa wasu ma su ce ma aya sura ɗaya ce. Waja'alahum ka'asfin ma'kulin li'ilafi Quraish, dan Quraisha su sami abin da su. To haka ayoyi suke, duk aya in ta zo aka yi bayani, ayoyi aka yi bayani, in suka wuce aka zo da wasu, za ga suna da alaka da waɗanda suka wuce. Shine malamai suka ce me alakar wannan bayanin da Allah ta'ala ya zo da shi cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli? Sai suka ce saboda Ubangiji ta'ala da kansa yayi maganganu masu zafi akan munafukai. To sai yake faɗa cewa shi fa Allah baya son wannan, wala kama take yi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, illa man zulim. Allah baya so ya ta faɗan wannan. Shi sa duk inda kaga ya faɗi ma wannan, ya faɗi kalmomi ko kuma wasu batutuwa masu zafi, sai ga ya zo kuma ya zuba ruwan sanyi kuma. Ko wancan din da aka faɗa, aka faɗa, aka faɗa, ce illal ladina tabu. Ha, ya ce kuma ƙarshe ya ce to ma yaf'alu Allahu bi azabikum ma in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Yace to a ku sani cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su, Allah bai san faɗan wannan ko a bayyana cewa waɗannan za a turmusa su cikin wuta, za a saka su can ƙarƙashin wuta, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ko wasu mutane a zo a yi ta maganan irin sakacin da suka yi dangane da al'ummansu, dangane da nauyin da Allah ta'ala ya ɗora musu, dangane da wasu maganganu da suka faɗa marasa kyau. Kaga ana faɗan waɗannan maganganu ɗin, ba wai ana so ne ake faɗa ba. Kai da kanka da kake faɗa ba kana so ba ne ba. Waye kake faɗa? Waye yi wannan? Ɗan uwanka ne. Hasali abin da yasa kake faɗa saboda kana so ya gyara, kana so ya gyara, kuma wani ya faɗa ka kashi ma ya je ya faɗa wannan tarkon, ya je ya shiga cikin wannan abin. To shine Allah ta ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Allah bai san ma kausasa magana, maganganu masu zafi, maganganu masu, Allah baya san su. Illa man zulim, sai dai waɗanda aka zalunta. Za gani yanzu akwai mutanen da halin da suke ciki, in da za ka je kai hira da su, da 'yan jarida za su yi hira da su, sau da yawa wasu 'yan jarida suna zuwa su yi hira da su, amma hirar ba ta sakuwa, ba ta sakuwa, saboda abubuwan da me to ba za su faɗa ba. Ka gani mutum yana zaune da iyalinsa da gidansa da dukiyansa da gonarsa da kayansa da komai, wasu iyalan nasa bai san inda suke ba ma, an tarwatsa su. Yana ganin inda yake neman abinci bai yi sai ya je ba, abin da yake da shi ya tara ma an ƙwace. Wani lokacin sai ya je abin da yake ya ɗauka ya siyar ma, ya je ya fanso ɗan uwansa. To wannan in ka zo za ka yi magana da shi, sai ka ce masa da a tausasa murya, eh, ka ce masa a tausasa harshe, kar a kausasa shugabanni harshe. To shi ta Ubangiji madaukakin sarki sai ce illa man zulim, sai dai waɗanda aka zalunta. Wani lokacin wato ka bar su ma su yi wannan maganganun, su ɗan sami sauƙi a cikin ransu. Saboda ɗan adam wani lokaci yana ƙunshe da abu a cikin zuciyarsa, wannan abin sai ya kume masa ma ya ƙara masa tashin hankali. Amma in dai zai samu ma idan numfasa ya faɗi waɗansu abubuwan, ya numfasa ya furta wasu abubuwan, to sai zama wannan abin ya zama ya yi sauƙi a cikin wato ainihin zuciyarsa. Wasu daga cikin malamai suna cewa sababin saukar ayar, duk da akwai magana akan sanadin hadisin, cewa wani lokaci wani Annabi sallallahu alaihi suna zaune da sahabbansa wa Abubakar Siddiq da shi da wasu mutane, sai wani yake ta faɗan maganganu haka nan marasa daɗi akan Abubakar Siddiq. Kuma Annabi sallallahu alaihi yana zaune yana ji, yayi shiru. Abubakar Siddiq shi ma yayi shiru, bai tanka masa ba. Da abin yayi yawa, ya faɗa ya sake faɗa ya kuma maimaitawa, sai Abubakar Siddiq ya amsa masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi zai tafi. Sai Abubakar Siddiq ya ce, ya Rasulullah, yaya wannan kana ji yana ta faɗan ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza du'a kaina, amma kuma kayi shiru. Yanzu kuma ni da na rama ko na kare kaina ko na rama sau ɗaya ka tashi. Sai ce, tun da ya fara faɗa ina zaune ina kallon wani mala'ika ya zo ya tsaya, da abin da ya faɗa maka yana kare kai, yana rama maka. Kai yanzu kana rama wa kanka, sai mala'ikan ya tafi, sai shaidan ya zo. Saboda haka yanzu zai haɗa ku faɗa kenan, zai abin. Shi sa wato ka yi abu ko wani abu ka kau da kai, ka yi shiru ka rabu da shi. Sau da yawa wannan abin to zai fi ma cutar da shi ne akan kai da ya yi magana a kanka. Domin da yawa wanda zai zo ya faɗi mummuna abu a kanka, ya ƙirƙiri wata ƙarya ya dankara maka, ya jingina ta zuwa gare ka, me manufarsa, me yake so ya cimma? Ɓata maka rai, ya ɓata maka rai. To daga lokacin da ka fahimci haka, kai kuma ka ƙi yadda ranka ya ɓaci, to waye zai jawo shi? Shi ne zai jawo shi, shi ne zai jawo shi. Saboda ga abin da ya sa, ga abin da ya sa ya yi abin. To shi sa da ya yi farfada, ya farfada, ya kunna ka, ka kunnu, to ya ci nasara, ya ci nasara. Shi sa Abubakar Siddiq bai magana ba, yana yin magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mala'ikan ya tafi, sai shaidan ya. To kaga yanzu shi ya rama, shi kuma zai karo wasu, shi ma zai ce kaza, sai a sami rigingimu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba zan zauna inda wato shaidan yake zaune ba. To sai Allah ya saukar da wannan ayan cewa bawa yana da dama idan an yi wani abu wanda yake mara na rashin kirki, ko an yi wani abu na ci masa mutunci, ko an yi wani abu na kirkirar ƙarya a danganta shi zuwa gare, ga danganta ta zuwa gare shi, to yana da dama ya kare kansa, yana da dama ya yi bayanin cewa wannan abin ba haka ba ne, ko da bai wai tanka wa shi wannan da yake maganan ba. Amma wani lokacin in an faɗi wata maganar a dangane da mutum, to shi mutum ɗin a karan kansa zai iya kau da kai, bai damu ba, ya ce ya zama wato kakkausa, wanda Bahaushe yake cewa ko a jikina an mintsini kakkausa. To wato matsalar shine akwai waɗansu da suke da haƙƙi a kanka kuma. Maybe kana da 'ya'ya, kaga wani abin zai taba musu mutuncinsu. Kana da 'yan uwa, wani abin zai taba musu mutuncinsu. Kana da abokan arziki da aminai, wanda duk wannan abin zai taba musu mutuncinsu, da kayi shiru, tunda shiru din watakil zai nuna cewa kamar abin nan ya faru kenan. Shi sa as-sukutu rida, shirun da kai kamar ka yadda da wannan abin ya faru. To dan ka kare haƙƙin waɗannan mutanen, yana da kyau ka fito kai bayani, ka kare kanka akan cewa wannan abin wato ainihin ba haka yake ba, ga yadda abu yake, ga yadda abu yake, ga yadda zance yake, ga yadda magana take. Sai dai in ya zama akwai mutanen da dama an san su, sun yi shuhura, sun yi fice a wajen ƙage da sharri. In ka kalli kanka ma, kai kagen da suka yi maka da sharrin da suka yi maka, sai in ka kwatanta da wasu, sai ka ga ashe kai ba komai suka yi maka ba. To irin wanda ma baka da buƙatar ka amsa musu, saboda mutane sun san su waye su. Duk lokacin da suka yi magana an san me suke faɗa, ƙage suke da sharri, saboda ɗabi'ansu ce, sana'ansu ce, halayyansu ce.
Duk wani wanda yake mumini ko wani wanda wani abu yake tsakaninsu da shi, ba su jin kunya ko nauyin su ƙagi ƙarya da sharri su yaɓa masa. To in dai waɗanda an san su, an san halayyansu, an san ɗabi'unsu, an san haka suke, wani lokacin ma baka da buƙatar ka ɓata lokacinka kana magana akan waɗannan. Amma in wasu suka faɗa wanda ba san su da wannan ba, watakil su ma sun gina maganar ne akan wani zato ko wani labari da suka samu wanda bai inganta ba. To mutum yana da kyau ya fito ya kare kansa, saboda ko da shi ya yi haƙuri yana ganin cewa ai tun da dai ni na san ban yi wannan abin ba tsakanina da Allah, to ba da wani damuwa. Ni da ma abin da nake gudu ya zama na yi abin da zan saba wa Allah Ubangiji na, to shi ne damuwa ta. To ni kuma na san ban yi abin da zan saba wa Allah Ubangiji na ba, to da haka ba ruwana, su je su yi ta faɗa. To wannan kai a karan kanka kenan. Amma akwai wanda suke da haƙƙi kuma a kanka, akwai waɗanda suke da alaƙa da kai, wanda su ma wannan abubuwan ba zai musu daɗi ba. Waɗannan irin abubuwan yana iya yiwuwa ya bayu cewa wani lokacin su da kansu a gwaba musu magana akan wannan abu, a ce ba wannan ku ne kaza da kaza ba, ba wannan ku ne kaza da kaza da kaza ba. To kaga irin wannan akwai buƙatar ka fito ka yi wa ko da su ƴan uwan naka makusantanka bayanai cewa wannan abubuwan da ake faɗa fa ba haka ba ne, kaza da kaza da kaza da kaza. To shine Allah ya saukar da wannan aya cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu. Haka ne, duk abin da yake mara kyau, duk abin da yake ba mai kyau ba, Allah baya son bayyana shi, a bayyana shi a cikin al'umma. Saboda wani lokacin bayyana abin da yake mara kyau, musamman ga waɗanda suke magabata, waɗanda suke jagorori, waɗanda suke su ne masu tarbiyyar al'umma, to wannan kamar yana bawa na baya ko na ƙasa wani salo ne da za su iya kwaikwayo. Sisa ya ce wannan wane babba ne, wannan gwamna ne, wannan shugaban ƙasa ne, wannan minista ne, wannan do maganar da zai yi ya zama na ya tsaya ya tantance ta. Za a yi mamaki cewa wato manyan mutane magabatanmu a baya yawancinsu za ka ga duk maganar da za su ga su ƙwararru ne fa, duk wani abu na ƙwarewa na rayuwa za ga sun ƙware, amma in sun zo za su yi magana, to za a gani sun zo da takarda, suna karanta takardar nan, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Saboda me? Saboda ba za su iya karanta jawabin su da ka ba? Saboda su manyan mutane ne, duk kalma ɗaya a wajensu mai kyau wani amfani take yi, wani aiki take mai kyau. Duk wata kalma da za ta fita a bakinsu mara kyau, wannan kalmar ɓarna take yi, babbar ɓarna take yi. Shi sa sai a rubuta, sai su karanta, su ga babu irin wannan. In an rubuta ne an kai musu, ai da yawan su ma sai sun gyaggyara. A'a, bai kamata in ce kaza ba, a'a, ban ce kaza kaza, a'a, kaza ne nan kaza, na a nan kaza ne nan kaza kaza ne. Akwai kalmar da bai kamata a ce daga bakinsa wato ainihin ta fito ba. Akwai kowa ya sani, Alhaji kan rai marigayi Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, ba taba ganin sa ya zo yayi jawabi, ya zo ya tsaya yana ta jawabi haka nan. Don zai zo wajen saukan karatu, wajen taro ne, yana karanta jawabansa. Wani lokaci ga malamin mu a zaune, Dr. Qasim Ramadan, Allah ya kara masa lafiya, za a yi wani taro, sai ya rubuta wa mai martaba jawabin da zai yi. To a cikin jawabin, dama wani saukan karatu Alkur'ani ne, a cikin jawabin yana so ya nuna alaƙar wannan gidan da aka yi wannan sauka da mahaddata da asalin gidan sarautar Kano. Saboda haka malam a cikin rubutunsa ya rubuta cewa kuma muna sane da irin tsohuwar alaƙa da take tsakanin wannan gida da iyayenmu. To shikenan. To yanzu kaga daidai ne ko? Malam abin da ya rubuta daidai ne, ga malam na zaune. Abin da ya rubuta daidai ne, yana so ya nuna, sarki ya nuna alaƙar gidan nan da gidansu, shi kuma gidansu mai martaba sarki ko? Saboda haka alaƙa ce tsohuwa da wannan gidan da iyayen samatin abin nan. To amma yanzu a matsayin sarki ai ba wani ba zancen iyaye, shine uban kowa. Saboda haka mai martaba sai ya gyara, ce kuma muna sane Da tsohuwar alaƙar da take tsakanin wannan gida da magabatanmu. Ka gani? Saboda yadda suke, sai ya gyara ya rubuta ce nan magabatanmu, ya zo ya karanta ku. To haka magabatan suke, ba su zuwa kawai su ta molanka, mutum ya ta faɗan maganganu kwana biyu uku, in aka ringa ɗauko masa gutse da ana gutsuro magana ana samun sa kamar ya sa hannu a kai ya ihu. Ce na ba dai za a iya dawo, law istaqbaltu min amri mastadbart ma qultuha wallahi. Ce da za a iya dawo da bara bana, wallahi ba zai faɗi wannan magana. To me janyo? Saboda a ƙa'idar shugaba bai kamata ya zauna kawai yana ta magana haka nan sakakaka sakaka ba. Ka gani ai masana gudanarwa da salon mulki cewa suke yi abinda sai ta ƙure, sai ta ƙure ne shugaba yake magana. Amma kana da wani, kana da mai bada shawara, kana da mai magana da yawunka, kana da mai kwamishinan yaɗa labarai, kana da waye, kana da ministan kaza, kana duk waɗannan, sai su zo su ta magana. To a cikin magana wani zai zo wata rana ya yi kwaɓa, sai ya faɗi wani abu da zai harzuka mutane. To sai a fito a ce wannan fa maganarsa ce shi karan kansa, ba maganar gwamnati. Shi kuma a ce to kai haƙuri, kaga yadda ake duk magana za ka ji an faɗi maganganu, ba wai ana kushe ka ba ne ba, gyara ake. Za a ce to wannan shi maganarsa ce ta karan kansa, ba wai haka ra'ayin gwamnati yake. Sai ka ga hankalin mutane ya yi mai ya kwanta. To amma an gwamna ne ya faɗa, an shugaban ƙasa ne ya faɗa ba, waye zai ce kuma ba maganarsa ba ce? Ba wanda zai ce ba maganarsa ba ce. Shi sa sai ta kai makura sai ya fito ya magana. Saboda me? Saboda koya maganarsu take tana da tasiri. Za a gina wasu hukunce-hukunce a kanta, za a gina wasu abubuwa a kan wannan. To shi sa Ubangiji madaukakin sarki ke cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Akwai wanda suka karanta illa man zalam, cewa Ubangiji ta'ala baya so a bayyana su'in wani, mummunan aikin wani, ai ta faɗa, illa man zalam, sai dai wanda yake azzalimi. Kamar su munafukai, Allah yana nuna cewa abin da isa Allah ya fito yana ta faɗan ayyukan su ɗin nan, yana ta tona musu asiri, yana yaye labulan da suka ɓuya a bayansa, saboda su azzalimai ne. To Allah ta'ala ba san haka yake ba, amma in an sami waɗanda suka yi zalunci, illa man zalama, wanda suka yi zalunci ana iya yi musu haka. Ko kuma illa man zulim, cewa wanda aka zalunta ba laifi ba ne ya fito ya numfasa, ba laifi ba ne ya fito ya yi magana, ya faɗi cewa an zalunce shi, ya faɗi cewa an masa abu kaza ba daidai ba, an cutar da shi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To shine abin da Allah madaukakin sarki yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Hakika Allah madaukakin sarki yana jin duk abin da kuke aikatawa, kowane ko ina mutum yake, kowane motsi mutum yayi, Allah ta'ala yana jin sa, yana ganin sa. Akwai kisan da aka bayar, riwayat sun zo Isra'iliya, da cewa Annabi Dawud da wani abu ya faru da mutanen sa, yana ta roƙon Allah, Allah ya bayyana wani zargi suka yi masa, irin wannan magana da muke faɗa yanzu. Suka ƙirƙiri wata ƙarya, aka yi wani sharri da makirci, annabawa kansu ba su tsira ba. Shi sa wani lokacin ɗaya daga cikin abin da zai ringa sanyaya maka zuciya kenan, in wasu sun zo sun maka kulle-kulle, sun makirci, sun yi ƙarya, sun yi mai, sai ga to kai wane ne kai in ka kwatanta da annabawa ma an yi musu. Kuma wallahi wani abin da za a faɗa ɗin da yake tayar maka da hankali ko zai zo ya sa ka kunci, wai an faɗa an ce kaza, wallahi bai kai abin da aka faɗa wa annabawa ba, ko aka faɗa wa matan annabawa. Wanda duk yawa wa matanka wani kulli, wani shari, waye wani ai yawa. To kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kalli hadithul ifki da aka yi wa Nana Aisha. To ke baiwar Allah, ke wace ciki da har zaki tada jujjijiyan wuya cewa ai an ce kaza, an miki kage, an yi miki, ga wacce take yar bintu Siddiqa, bintu Siddiq, ga abin da aka faɗa. Kai wata wani ɗan abu ne da za a faɗa cewa baki son zumunci ko ba kaza ko baki wance magana ba ko irin wannan ɗan abubuwa ne, sai ga wata tata jijiyar wuya.
Kai ma ɗan abin da za a faɗa ɗan wasu abubuwa ne ɗan waɗanda ba su kai sun kawo ba, in ka kwatanta da abin da aka faɗa wasu daga cikin manyan mutane bayan Allah. To kaga sai ka kalli cewa to wannan to kai me ma ka faɗa a kanka. Yana daga cikin abin da zai sanya maka zuciya kai watsi da wasu abubuwan da ka ji an ce ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ai an ce an kai kaza. Duk wannan sai ka kallo waɗannan da suke faɗa daman ɗabi'an su ne, sun faɗa wanda ya fi ka sun yi kaza kaza. To ga annabi, annabin Allah, an ce ya ga matar wani ma daga cikin mabiyansa ko wazirinsa, ya ji yana santa, saboda haka sai ya ɗauki matar a mijin sai ya tura shi wani yaƙi, kuma ya ƙi bashi sojojin da ya kamata ya bashi, manufarsa wai in an je a kashe shi saboda ya auri matarsa. Aka gaya annabin Allah. Daga kai za kirkire kirkire da kage da surutu da ake sun kai a faɗa maka wannan? Ba su kai ba. To shine annabi yake ta addu'a cewa Allah ya wanke shi daga wannan zargin da ake masa, ya fito da gaskiya cewa wannan abin ba haka ba ne ba. Babu wani maganan cewa ko ya aika auriya dan a kashe shi ko wani abu mai kama da haka. To kaga kuma shi lamarin Allah ana ta addu'a, ana ta addu'a, sai lokacin da Allah ya yanke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna ta addu'a ba, hatta ya kula rasulu mata nasrullah, yaushe dai abin nan. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. To addu'an da yake ta yi wani lokaci sai har ya kago ya je ya hau kololuwar dutse can sama yana ƙara daga hannunsa kamar me kenan. To shine Allah ya masa wahayi. Allah ya ce masa a gefenka akwai wani dutse ɗan ƙarami haka nan, irin ‘yan dutsuna ƙanana akan dutsen. Ice ka bigi wannan dutsen da sandanka zai fashe. In ya fashe kuma za ga tsutsa a cikin wannan dutsen. Wannan tsutsan ina jin abin da take faɗa. Sai annabi ya bigi wannan dutsen, ɗan ƙaramin dutse ne yadda ke shi da sandansa, sai dutsen ya ɓangare, sai ga tsutsa a ciki. Shine sai maza ya sako. Sai sako, sai ce Allah ta'ala yana jin abin da yake faɗa. Wa kana Allahu sami'an, hakika Allah madaukakin sarki mai ji ne duk abin da ake aikata, duk abin da ake faɗa yana ji. Aliman, masani ne da duk abin da mutane suke aikatawa. Allah ya ce in tubdu khairan, in kuka yi aikin alkhairi a bayyane, kuka bayyana shi, ba laifi ba ne. Saboda aikin alkhairi a bayyane, na farko yana fito da sha'air na Allah madaukakin sarki, yana fito da kyawawan ɗabi'u na musulmi, wanda ko wani ne ya zo ma zai ga wannan kyawawan ɗabi'u ɗin. Kuma yana nuna wa waɗanda za su taso cewa inda suka taso ana yin kyawawan ayyuka, ana kyawawan ɗabi'u. Alkhairi yana cikin waɗannan mutanen. Saboda haka in an bayyana alkhairi ba laifi ba ne ba. Kamar yadda aka ba da misali cewa za a gani da sau da yawa idan irin masu bara suka zo gida suka yi bara, za ga yaran gida ake ba wa sadaka su je su kai musu. Saboda yaron ya tashi ya gane cewa ana yin sadaka, akwai mabukata da za su zo su nemi a taimaka musu, to ana taimaka musu, ana ɗaukan abin da za a taimaka musu. Shi ma ya tashi a gidansu ya gani in an yi bara ana ba da sadaka, ana taimakawa, to zai zama abin ya shiga jikinsa yana yi. Kaga wannan in tubdu khairan, kun an bayyana alkhairi, ko wasu alkhairan da dama ma wato ainihin sha'aninsu shine bayyanawa, a yi su wani abu da za a yi wa mutane, wani za a gani mutane da yanda suke da ƙoƙarin yin aikata alkhairi, yanda suke ƙoƙarin yin abubuwa na alkhairi duk da halin da suke ciki da ɗan abin da Allah ya hore musu. Za ga mutane sun ta wani ya ɗan sai ya tukwane haka nan ya zuba ruwa, ya dinga zuba ruwa hanyar da mutane suke wucewa da ɗan kofi, wanda yake buƙatar ruwa ya ɗiba ya sha. Ba ya tsaya akan abin da ɗan adam zai yi ba. Akwai guraren da zaka gani an ɗan saka wata ‘yar kwatanniya ana zuba ƙanzon tuwo, dabbobi su zo su ci.
Akwai guraren da zaka je ka tarar cewa wani ɗan guri an ware ana ɗan zuba abinci, kadangaru su zo su ci da tsuntsaye. Duk wannan alkhairai ne da mutane suke yi, kuma da yawan mu mun taso mun gani iyaye da kakanni duk suna yin irin waɗannan abubuwan. Manufa kuma gashi na bayyane, dan kai ka koya, ka sani cewa a gidan da ka tashi gidan alkhairi ne, al'ummar da ka tashi a cikin ta al'ummar alkhairi ce, al'umma ce da take yin alkhairi, take kyautatawa. Bai kamata kai ka zama daban ba, bai kamata ka zama wato wani ware ba kaman a cikin wannan al'ummar ka taso ba, saboda ga abin da ka taso ka tarar ana yi. Ko da abu ya canja, to ai karawa aka yi. In a da wani kwatanniya ne ake yi, yanzu za a yin abin da ya fi haka. Idan da wani abinci dabbobi ne, in ma ba ka dangana ko waɗanda yanzu ɗan adam ne yake buƙata abinci. To kuma ka sani cewa a lokacin ba ma mutane ba ma dabbobi ma ana kula da su, ana yin sadaka, ana yin abin da za a kula da rayuwarsu. To shine kenan, ba wai cewa akai kowane irin sadaka mutum ya ɓoye ba, kuma ba laifi ba ne ma in mutum ya yi sadaka ma a zo a faɗa, a ce wane ya yi sadaka kaza, Allah ya saka masa da alkhairi, wa mutane su yi masa addu'a, ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya faɗi waɗanda suka yi ayyuka na alkhairi, ko ya ce ma wanda ya kaza za a yi masa kaza, kuma wanda ya yi ɗin ka gani an zo an yabe shi, an faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, ba abin da zai sake cutar da Uthman bayan yau ɗin da abin da ya faɗa. Allah ta'ala da kansa ya yabi Ansar ko saboda karɓar da suka yi wa wato abin nan muhajiruna, wannan tagomashin da karɓar da suka yi muhajirun, Ubangiji madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yayi ta yaban su da cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To kenan ba laifi ba ne ba mutum yayi aikin alkhairi, ya zo masallaci, ya saka wato ainihin gagarumin kafet a masallaci, ya kawo injin generator dan masu sallah su yi sallah cikin nutsuwa, ya zo ya yi fenti dan a ƙawata ɗakin Allah madaukakin sarki. Ba laifi ba ne a faɗa, da yawan su ba ma su son ana faɗa a ce wane ne kaza, wane ne kaza, amma bai saba wa manhajin sunna, bai saba wa manhajin addini ba a faɗi wannan. In tubdu khairan, in kun yi abu a bayyane, to ba laifi ba ne ba, ba laifi ba ne dan ka bayyana abin da ake fata a bayyana abin da kai na alkhairi, ya zama ba kayi ba ne dan mutane su gani kawai, kai ka tsarkake niyanka, kai dan Allah ne. To dan kayi shi a bayyana ba laifi ba ne, dan kayi shi mutane sun gani ba laifi ba ne, dan kayi mutane sun gani sun yaba maka ba laifi ba ne. Haka wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, mukan yi abin alkhairi saboda Allah, sai kuma a zo a yaba mana, sai mu ji daɗi kuma a zuciyarmu. Wannan baya cin karo da ko baya rage mana ladan da za mu samu a wajen Allah, tun da gashi mutane sun mana wani abu da muka ji daɗi sakamakon wannan abin da muka yi na alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ai wannan ɗaya daga cikin bisharan ma da ake muku akan wannan aikin alkhairin da kuka yi kenan. Da ga mutane nan sun zo sun yaba aikin, kun ji daɗi, ba laifi ba ne ba, ba laifi mutum. Saboda haka in mutum ya bayyana wani aikin alkhairi da yayi, to abin da ya kamata shine yayi ƙoƙari ya tsarkake zuciyarsa, ya sa cewa yayi wannan aikin alkhairin saboda Allah madaukakin sarki. Bayyana aikin tana iya yiwa yayi shi saboda wata manufa, saboda a gane cewa musulmi har yanzu akwai alkhairi a cikinsu, har yanzu akwai mutane nagari a cikinsu, har yanzu akwai mutane masu alkhairi a ciki. Ai wani lokacin akan samu ka gani wasu mutanen saboda rashin sani sai su ta sukan wasu mutanen waɗanda suke ko masu kuɗi ko wasu masu mulki ko wasu dai da Allah ta'ala ya hore musu wani abin, cewa ga suna cikin al'umma amma ba sa amfana wa al'umma komai. Wataƙila a lokacin da yake maganan ma yana cin albarkacin wannan mutumin ta wata fuska. Bai sani ba, in a masallaci ne yake zaune, bai san diesel ɗin da aka zuba a inji ake shi wannan mutumin ne ya zuba ba. Yake shan fanka, ya miƙe kafa, yana cewa akwai mutane a cikin al'umma ba sa aikata alkhairi. Bai san watakila yanda ruwa yake zuwa masa ko kwatan da ruwa yake tafiya ya tafi ya wuce, wannan mutumin ne ya yi ba, shi sa da damuna baya samun ambaliya ruwa ya koma gidansa. Saboda me? Saboda wasu mutanen da yawa ai suna yin alkhairi, ba su bari a sani, suna ɓoyewa ne. To ba laifi ba ne dan an bayyana. So ai mutane za su ji daɗi cewa mutanen da muke tare da su, waɗanda Allah ya hore musu arziki, muna amfana arzikinsu.
Muna amfana arziki. Wannan arzikin nasu da Allah ta'ala ya musu, ba ya yi musu ba ne ko ba su mai da shi daga su sai 'ya'yansu ba, sun mai da shi arziki ne na al'umma. Gashi da al'umma suna mora, hanya ta lalace su gyara hanya, bana matsalar ruwa su haƙa rijiya su samar da ruwan da za su sha. Wani lokacin ma a sami matsalar wuta, transformer ta lalace, a zo a yi ta fama a yi karo-karo, a kawo 500 500, a kawo menene, ka gani bai haɗa komai ba. Sai gani wani ya zo ya ce to bari ma ga kuɗi a ji duk gaba ɗaya. Wani ma ya ce to a haƙura da wannan transformer mana, ga wata na siyo a saka. To kaga sanin wannan a cikin al'umma ba laifi ba ne. Sanin a san cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yana kaza a cikin al'umma ba laifi ba ne ba. Ko al'umman za ku ji alfahari da shi, za ku ji cewa Allah ta'ala arzikin da ya yi masa ɗin nan ba shi bai mai da shi arzikinsa shi shi kaɗai karan kansa ba. Wannan kuma zai rage wato samar da ko samun hassada tsakanin al'umma, in ba wanda ta zaɓe masa cuta ba, wanda wannan ko mai kai masa shi dai so ike yi ya ga ka faɗi kawai. Ko mai za ka yi masa ba zai yadda ba, ba zai sadu da ba, ba zai lamunta ba, in ba gani kai ma ka zama irinsa ko ka zama ƙasa da shi ba, a lokacin nan zai yadda. Amma sauran mutane suna ganin cewa gashi nan Allah ya maka arziki kuma kana mora arziki, suna mora arzikinka, lokaci yayi ka rarraba musu abinci, lokaci yayi ka babba su kaza, lokaci an zo an ce wannan gashi wane bai da lafiya, ga rubuta masa magani, ka taimaka da wani abu, wane kaza da kaza ka taimaka. Wannan duk ba laifi ba ne a sani, ba laifi ba ne a faɗa, baya cin karo kuma da ikhlasinka. Kai kayi dan Allah ne. In an faɗa mutane su sani cewa mutanen da suke tare da su, suke zaune da su, mutane ne masu alkhairi. Kuma kai ma lokacin da Allah madaukakin sarki ya hore maka, sai ka zo ka taimaka wa mutane, saboda ka sani cewa kai ma lokacin da kake buƙata akwai wasu mutane bayan Allah masu shi da suka taimaka maka ka samu ka amfana. Kai ma yanzu da ka sami dama sai ya zama ka taimaka wa mutane. To in tubdu khairan, in an yi alkhairi a bayyane an buɗa shi mutane sun gani, ko an faɗi waɗanda suka yi wannan alkhairi ɗin, to ba laifi ba ne. Aw tukhfuhu, in kuma kuka ɓoye shi, to shi ma ba laifi ba ne ba. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kun bayyana sadaka, ma dalla da wannan sadakar da aka bayyana, domin ka gani shine ya zama a cikin mutane akwai alkhairi kenan. Wa in tukhfuha, an kuka yi ta kuma ɓoye, ita ma wata tana da nata amfani. In kun yi ta a bayyane, kun yi ikhlasin zuciyanku, ita ma akwai nata wato ainihin amfanin cewa wannan mutane za su gani kuma za a sa akwai alkhairi. Wannan kuma wani abu ne da mutum zai yi shi tsakaninsa da ubangijinsa. To duk wanda mutum ya yi, abin da ake fata shine zama mutum ya yi kyautata niyya. Idan mutum zai yi sadaka ko zai wani aikin alkhairi, ya zama duk duniya ba wanda ya san yayi wannan aikin alkhairi, amma ba dan Allah ya ba, me amfaninsa? Bai da amfani. Ya zama kawai shi bari ya ji ne, bari yayi kaza, ba dan Allah yayi ba. Ba duk abin da Allah yake ba da lada yake karɓar sai wanda aka yi dan shi. In mutum ko menene ya tara ya bayyana sadakar da ya bayar, in shi yayi dan Allah madaukakin sarki, to shikenan wannan bayyanawan ba ta da wani damuwa. Dan Allah ta'ala ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi. Manzo Allah ta'ala kuma nan ya ce in tubdu khairan aw tukhfuhu, in ko kuka yi shi a ɓoye, shi ma yana da nasa amfanin, wanda shine aka ce irin wannan shine mutum zai zame masa wata wukan kugu, wanda wani lokacin ya sami kansa a cikin wata damuwa da yake neman Allah ya kawo masa agajin gaggawa. To irin wannan zai irin wannan ayyukan zaka ringa kamun kafa da su, cewa ya Ubangiji madaukakin sarki, ka sani lokaci kaza daga ni sai kai ba wanda ya sani, na je na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ka sani cewa na je asibiti da daddare ne ma, kuma na rufe ma fuskata ba wanda ya gane ni. Na tambayi mutane da suke kwance a asibitin nan a bani bil ɗin ko magungunan da aka rubuta musu, ba su iya sun siyo ba. Suka ringa miƙo takardun ana gani, wannan naira 10,000 ne sai in bayar, wannan 3,000 ne in bayar, wannan 1,500 in bayar. Ba wanda ya san su marasa lafiyan nan ba su san ni ba, ba su gan ni ba, ba su san wane ne ba, ba wanda ya san wannan. Haka ne na yi shi ne tsakanina ni da kai ya Ubangiji, don neman yardarka da neman kusanci zuwa gare ka.
Ya Allah, ina neman nima agajinka yanzu, ka yi min agaji kaza. Sai ka gani gamo da kasawa, yanzu da za ka gani Allah ya kawo maka agaji, ya amsa maka addu'anka, saboda ya san wannan abin da kai. To wannan shine amfanin wato ainihin ɓoye sadaka. Kana ɓoye sadaka sai ka sami wannan. Sannan kuma wannan za ka iya kai maganin shaidan. Shaidan baya son irin wannan sadakan, don yana ƙofofin da duk zai iya shigo maka ka tattoshe su. Waccan wadda kai a bayyane dama shi sai ka daddage, ka daddage, ka ɗaure ikhlasin ka tam a zuciyarka. In ba haka ba shaidan zai iya shigo maka ta wata ƙofar ko ta wata ƙofar. Amma wannan ƙofofin da shaidan zai iya shigo maka ta ita, idan ya zama sadakar da ka ɓoye ne, to yan ƙofofin yan kaɗan ne. Allah ta'ala ce, aw ta'fu an su'in, ko kuma aka yi muku wani mummunan abu, aka munana muku, wani ya muku ba daidai ba, kuka yi masa afuwa. Musamman lokacin da kuke da ikon ku ɗau fansa, lokacin da kuke da ikon ku rama, lokacin da kuke da daman da za ku rama. Shi sa Ubangiji, bisa wancan bayanin da aka yi na cewa sababin saukan ayar, wancan bayani na hadisin Abubakar Siddiq, cewa Allah ta'ala ya ce in an rama wanda aka zalunta yayi magana ba laifi ba ne, a rabu da shi. Allah baya son bayyanawa, amma dai wanda aka lakinil ladina zalam, waɗanda ko zulimu, waɗanda aka zalunce su, aka cutar da su, sun yi magana ba laifi saboda abin da aka yi musu. To sai Allah ta'ala yake cewa amma da za su yi auta'fu an su'in, da za su ma kau da kai su rabu da wannan waɗanda suke, kasu ce za su rama, kasu ce su ma bari su yi masa kaza, bari su yi musu kaza. To da za su yi haka, to fa inna Allah kana afuwan qadira. Ubangiji madaukakin sarki ya ce bari in gaya muku mana, da za ku yi haka, da za ku ɓoye, ku bayyana alkhairi, ko ku ɓoye, ko ku yi afuwa daga mu wata munanawa da aka yi muku, wannan alkhairi ne kenan. Jawabi shart din kenan, in tubdu khairan aw tukhfu aw ta'fu an su'in fa innahu khair, alkhairi ne. To sai Allah ta'ala bai ka jawabi shart ba, sai wata magana wato bakaddamiya ta hikima. Sai Allah ta'ala ce in kuka yi haka to ku sani fa inna Allah kana afuwan qadira. Hakika Ubangiji ta'ala mai yawan afuwa ne, tare da cewa yana da ikon kama wanda ya laifi. Kaga kenan me ake gaya maka? Cewa kai ma ko da kana da ikon ramawa, ko da kana da ikon wannan abin da aka yi maka, kai ma a yi fito na fito, kana da iko, amma sai ka kau da kai, wannan shine ma babban afuwa. Akwai afuwan da bayan da za ka yi ne, a wani abu ya fi ƙarfinka ya zo maka, yanda bayan da za ka yi faɗan da ya fi ƙarfinka, sai game da shi wasa ko. To akwai wannan ko da ka kau da kai ka abin nan, sai dai ka shiga cikin waɗanda suke barin mujadala, jayayya, ko da suna da gaskiya, wannan ma babban matsayi ne. Amma ba za ka shiga cikin wanda suke da afuwa suna da iko ba, suna da ikon ramuwa, za su iya su rama, za su iya su yi abin da ma su yi wa wanda ya musu abin da fiye da abin da ya musu, suna da wannan ikon. Amma su kau da kai, su yafe, su bari. Kamar irin misalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a lokacin da ya shiga Makka, da aka buɗe Makka ko, kaga yadda kafiran Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, kaga yadda ya fita, kaga yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ringa fita a ɓoye, a bi mutum kamar wani gujajjen bawa, a kamo shi ko a sanya ma wata dukiya, raƙumi ko me, cewa in an zo da wani ko da rai ko ba rai, ka a bari ya hijira. Wasu kuma ana cewa wane ya hijira jiya da daddare, gobe da sassafe mutane za su je su daka wa dukiyarsa wawa, gidansa daka masa wawa, kayansa da a kwashe. Dama baka yi saka ɗauki wani abu ka ce za ka yi hijira da shi. To da an ganka da kulli ma za a gane hijira, wani zai je ya gulmata cewa na ga wane da kulli kuma na gan shi yana ɗan kewaye-kewaye a bayan gari, sai a bi mutum. Saboda haka kawai za ka fito santrantan kamar wanda zai ɗan shakata, zai tafi shan iska bayan gari, sai daga nan kawai sai ka ɗau hanya sai Madina. A haka aka yi. To in labari ya iske mutane cewa ai wane ya yi hijira, to kayansa ya zame musu gani, haka za su je su dakawa kayan sawawa su kwashi. Haka suka ta yin wannan abin, suka yi su shirya cewa su zo su afkawa Musulmi a Madina su duk waɗannan abubuwan sun yi sun yi. Yau kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarfin da ya zo da rundunar da ba za su iya tunkararsa ba, ya shigo Makka. Su da kansu suka zo suka ce ku ajiye makami, waɗannan da ya zo da su ba za mu iya tunkararsu. Kaga yanzu da aka shigo Makka kuma kafirai ne, ba cewa suka yi sun musulunta ba. Da kai ne kake jagorantar wannan rundunar, me zai faru? Kaga za ka zo ka ɗauko wani list ne tukunna, ka ce ina wane, ina wane, da su za a fara, su ne loma fari. Ko? Ce loma fari da wane da wane da wane, wanda ya yi wa wane kaza, ina wanda ya ci mutuncin Bilal bin Abi Rabah, ina wanda ya ci mutuncin abin nan, ina wanda ya kashe Sumayya, ina wanda ya kashe ya ci mutuncin Ammar bin Yasir, ina wanda ya kaza, ina wanda ya kaza, duk suna nan, da yawan su suna nan. Wasu an kashe su a Badar, amma wasu suna nan suna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bai haka ba. Sai ya ce ma wanda ya je shiga gidan Abu Sufyan, a lokacin ma Abu Sufyan fa bai musulunta ba. Ya ce fa huwa amin, ya aminta. Wanda ma ya rufe ƙofar sai ya zauna a gidansa, fa huwa amin. Ba wanda zai je kwankwasa masa ya fito a ce wannan gidan wani kenan, ya fito a kama shi a yi masa abu kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu afuwa, wanda ita ce afuwa cikakkiya, saboda a lokacin yana da me? Yana da ikon ramuwa. Wannan darasin ya kamata ce shugabanni sun ɗauka, musamman 'yan siyasa. Duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya baka wani dama ta mulki, ka hau kan kujeran mulki, to ka kalli abin da ya kawo ka, hidimtawa al'umma, ba ɗaukan fansa ba. Yanzu Allah ya baka iko, ka zauna akan kujerar da zaka iya kai wannan, to kai afuwa a lokacin wannan ba karamar daraja Allah ta'ala zai baka. Ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Ubangiji madaukakin sarki ba abin da yake karawa bawa in yayi afuwa face ƙara ɗaukaka da buwaya. To duk lokacin da ka zo kan karagar mulki, ka sani wani ya tade ka, wani ya yi maka antifati, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Duk waɗannan mutanen yanzu da kake da iko da su, wasu a ce ma'aikata ne ma yanzu a ƙarƙashinka, wasu suna da wani abubuwa da za ka iya ka taɓa waɗannan abubuwan, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. Kar ka waigi wannan, ka kalli gaba cewa me za ka yi ka taimaka al'umma. Yanzu waɗannan ɗin duk sun zama a ƙarƙashin ka. Allah madaukakin sarki ya yi ikonsa, ka zama kai ne shugabansu. To babu zancen ka ce sai ka yi kai kwatanta wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma da ya yi haka din, me ya faru? Mutane da kansu suka gano cewa kai, wannan abin fa ba abu ne na duniyanci ba. Saboda haka da kansu suka ringa fitowa afwajan. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mutane ba da a ce wane ya musulunta, wane dan gidan wane ya musulunta, wane baban wane ya musulunta, da haka ake. Yanzu sai zama a ga wasu mutum 120 sun zo za su musulunta, yan kabilan wane. Ga mutum 50 yan kabilan wane sun zo za su musulunta. Ga mutum 80 yan daga waje kaza sun zo. Haka aka ringa shiga. Shine Allah ta'ala yake cewa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, gungu gungu. Saboda su da kansu sun gane cewa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata duniya ne yake nema, wata dama ce yake nema dan ya murƙushe mutane, ko wani mulki yake so ya kafa ya zama shine, to da gashi ya sami damar da duk zai waɗannan abubuwan, amma kuma sun ga bai yi wannan abin ba. Wannan ya tabbatar musu da cewa abin da yake yi din na abu ne na Allah madaukakin sarki, to bari su zo su shiga. Saboda haka sai suka zo suka shiga wato ainihin addinin musulunci, har da shi jagoran nasu. To shine in mutum yayi afwa, Allah ya ce to shi Allah madaukakin sarki dama haka yake. To kaga kuma Allah ta'ala yana so bayi su siffanta da wasu siffofi da Allah ta'ala yake jin kai. Don Allah ta'ala duba siffofin Allah madaukakin sarki ba ne. To shi da kansa kaga ya zo ya siffanta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su, saboda girman siffa din da yanda yake so bayi su ma su zama suna da wannan siffa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Kwakwalwar da mutum yake yin tunani yayi cutar da yake yi da ita a dinɗe ta ta koma ta zama ba ta aiki ko wani abu mai kama da haka, duk Allah yana da iko akan wannan.
Amma yana gani bayansa suna yin waɗannan abubuwan, suna saba masa, kuma sai kau da kai ya rabu da su, da fatan wato yana fatan cewa su tuba, yana son Ubangiji ta'ala bayansa su tuba su dawo. Shi sai za su yi laifi din ya rabu da su, za su yi laifi din ya rabu da su, za su yi laifi din ya rabu da su. Ba daga mutum ya yi laifi ba ne Allah yake kama shi. Inda ma Allah ta'ala ya yi wa mutane wannan mu'amala, ya da ba za a yi laifi ba. Da za a yi laifi ne? Idan yanda ka san wutar lantarki, ka haɗa ja da ja, me zai faru? Kana haɗawa? Ba ka haɗawa. To inda Allah haka yi, ana cewa kana yi a yi ma. Mutum yana yin ƙarya ya ja ƙoransa guda biyu sun zazzare. Wani lokacin mutane za su yi magana ya sun rubuta ba ko? Sai ya rubuta, ya karanta, ya tabbatar ba ƙarya ba ce wannan magana, sannan sai ya furta ta. Inda za a ce kana faɗan ƙarya, haƙorinka ne ya cire. Kana sake wata, wani ya cire. Da mutane za su yi ƙarya? To ba za su yi ba. Kuma Allah ya ina da ikon yawa mutane haka, amma bai musu haka ba. Sai mutum ya laifin, sai a bar shi, a ce tuba zai ko zai tuba, ya sake yin wani ma, a sake barinsa, a sake yin wani, a ce ma ya zo ya tuba. Allah ta'ala yana gafarta zunubi gaba ɗaya ga waɗanda suka yi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.